A ƙarƙashin wannan kalaman guda biyu, ghaira shakin fihima, baya da kwankwanto game da abin da wannan kalaman guda biyu suka kunsa, illa dakhala aljanna, face sai Allah ya shigar da shi aljanna. Kenan wanda baya da kwankwanto kenan ya tabbatar da dukkanin abin da suka kunsa. Wannan shine tsantsar addini mal. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Allah sallam, manzon Allah ya tura Abu Huraira, yace da Abu Huraira, an gane, manzon Allah ya huta ya je can bayan gari, cikin garaken da suke bayan gari, ya shiga wata garka akwai rijiya, ya je ya sa ƙafafuwansa a cikin rijiya ya zauna. Abu Huraira ya ce, sai na bi bayansa, na ga ya jima bai zo ba, sai na bi baya na je. Da na je wannan garkan a katange take mal, an katange ta da katanga. Na zagaye gaba da baban ga inda ada koi kohon da za a shiga ba. Sai ya ce na ga wani guri haka, na ga wani hudi wanda ruwa na shiga ta wannan gurin. Ya ce sai na dunkule kamar kyanwa, sai na shiga. Da na shiga, na je na tarda manzon Allah yana zaune a kan rijiya. Sai ya ce mini, ya Abu Huraira, ya aka yi ka shigo wannan gurin? Sai ya ba da labari. Sannan Abubakar ya biyo baya. Manzan Allah ya ba Abu Huraira takalminsa, ya ce, kaje duk wanda ka tarda shi bayan wannan ƙyauren, ka ce mishi shi ɗan aljanna. Ana nan Abubakar ya zai kwankwasa ƙofa. Manzo Allah ya ce a buɗe mishi ya shigo, kuma ka ce mishi shi ɗan aljanna. Ya je zamna dama da manzon Allah a rijiya, shi mai sanya ƙahuwansa a cikin rijiya yanda manzon Allah ya aikata. Jim kaɗan ana zaune kuma wani kwankwasa, ya ce ka je ka ce da shi ya shigo, kamar albishirin aljanna, shi ma ɗan aljanna ne. Ya shigo ya zauna, da ya zauna rijiyar ta cika, babu inda wani na uku idan ya zo zai sa kafarsa. An gane? To wannan abun shine ya zamanto tawilin da manzan Allah da Abubakar da Umar an binne su a gidan Aisha. Na ukun ya zo ya kwankwasa, manzan Allah ce kaje ka ce masa ɗan aljanna ne, amma akwai wani bala'in da zai same shi ya haƙura. Shine Usman. Usman, manzan Allah ce da shi, Allah zai tufatar da kai wata tufa, idan munafakai suka yunkura za su cire maka, kada ka yarda har mai ido da kai. Da haka munafakan duniya malam suka yi cincirundun suka je garin Madina, suka ma Usman yankan rago. Yankan rago malam. Usman mutumin da mala'ikun Allah duk suna kunyan sa malam. To dan haka dan uwa musulmi, a kullun ka rinka duba alaƙarka da Allah. Wani zancen wane ya ce wannan baya da amfani malam, ka bar damuwa da irin wannan lamuran malam. In ka sa kanka cikin wannan lamarin, to za ka mutu da mi da hawan jini zai kashe ka. Ka huta batun wannan ɗan wa musulmi. A kullum ka dubi alaƙarka da Allah ya take mana. Wannan shine abin duba. Amma in kana baton mutane, Allah da ya samar da shi ya samar da sun bar shi. Wace inna Allah faqir, Allah talaka ne. Wa samar da su? Yadullahi maghlula, Allah marowaci na wace haka? To kai ɗan ƙarshen zamani kake son a yabe ka, to ka kiyaye wannan tarko ne wanda shaidan yake haƙa shi malam. Ka nemi yabon Allah, ka guje ma yabon mutane da kushewar mutane. Umar ya ce me zuhudu? Zuhudu shi da mi mutumin da mi ba ruwansa da kushewa da kuma mi da yabo. Wannan shine zuhudu. Ba ka je ka sa koɗaɗɗen riga ba. Na'am, wannan ba zuhudu ba ne. Wani za ka gan shi kayansa duk a kwakkoɗe, kafa da ƙurshashi, amma mugu ne, ba mutumin ƙwarai ba ne wani. Allah sa mu ganta, wannan ba zuhudu ba ne.
Malam ya ce sharadi na biyu daga cikin sharaɗin la ilaha illallah shine yaqini. Mun tsaya a daidai fadar Allah innamal mu'minuna, ko baka ba? Na'am, Allah ce innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi. Innama wannan adatul hasab, ma'ana ana amfani da ita ne dan a tsare abun akan wanda suka cancanta kawai. Innama adatul hasab kamar illa ce, an gane? Allah ce innamal mu'minin, kenan su kadai Allah ya tsare imani ga waɗannan mutanen, allazina amanu billahi wa rasulihi, wanda suka yi imani da Allah da manzo, thumma lam yartabu, kuma ba su da kunkonto game da abin da imani ya kunsa. Sannan wajahadu bi amwalihim, suka yi jihadi da dukiyarsu don haɓakar da addinin Allah da kuma gangan jikinsu. Ula'ika humus sadiqun. Allah ce wanda suka bi wannan matakan, wannan su ne masu gaskiya a cikin lamarinsu, wanda da gaske suke ba wasa a cikin lamarinsu. Malam ya ce fashtarata, Allah ya gitta fi sidqi imanihim, game da ingantuwar imaninsu da Allah da manzo, kaunahum lam yartabu, kasancewarsu ba su da kwankwanto game da abin da wannan kalmar ta kunsa ta la ilaha illallah. Ma'ana sun ba da haɗin kai 100% game da abin da wannan kalaman suka kunsa. Ai lam ya shakku, ba su da wani shakku game da mi? Game da abin da wannan kalmar ta la ilaha illallah ta kunsa na korewa da tabbatarwa. Dan wannan kalmar ba ta samun tsayuwa, an gane, ko da ka zo da ilimin zato, shine mi? Ba da haɗin kai nawa? 80 cikin 100. Wannan baya wadatarwa a wannan gabar mala. Dole ne ya kasance mi? 100%. Balantana shakku, don haka Allah ya kore shakku ga baki ɗaya game da abin da wannan kalmar mai albarka ta kunsa na korewa. Dole ne ka kore duk dangin bauta akan wani wanda ba Allah ba, ka tabbatar da bautar da danginta ga baki ɗaya ga Allah, kuma kadda ka samu shakku game da wannan lamarin, ka ba wannan lamarin haɗin kai 100%. Allah ce fa'ammal, malam ya ce fa'ammal murtab, amma wanda yake da shakku game da wannan kalmar ko game da wani ɓangaren da wannan kalmar ta ƙunsa, malam ya ce fa huwa minal munafiqin, wannan yana cikin munafikai wanda Allah ya ce da su inna ma yasta'zinuka, kadai abin sani masu neman uzuri da izini idan za a je a haɓakar da addinin Allah ko za a je jihadi. Allah ya ce allazina la yu'minuna, waɗanda ba su gama imani da Allah da ranar ƙarshe ba, wartabat qulubuhum, zukatansu kuma suna cike da shakku game da min abin da imani ya kunsa, fahum fi raibihim yataraddadun, ba za su gushe ba suna kai kawo cikin wannan shakkur har su mutu mana. Wannan shine shu'umin sako malam, an gane? Sabon da ya furta wannan kalmar shakan, yana da shakku game da abin da wannan kalmar ta kunsa, ko yana da shakku game da min wani ɓangare na wannan kalmar, da wannan kalmar baya wadatarwa sai yaqin jazim, ya ba da haɗin kai 100%. Malam ya ce walau qalaha, ko da mutumin ya furta wannan kalmar ta la ilaha illallah bi adadil anfas, gwargwadon lumfashinsa malam, ba za ta amfane shi ba. Walau saraha, ko da ya daki ihu a ƙarƙashin wannan kalmar, hatta yusmi'a jami'an nas, har ya ji yadda mutane baki ɗaya, ba za ta amfane shi ba malam. Shi lamarin ka zo da shi yanda Allah ya tsara shi, ba yanda tunaninka ya baka ba. Allah sa mu gani. Wa akhraj Ahmad wa Muslim min riwayat Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ashhadu an la ilaha illallah, na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anni rasulullah, kuma ni manzan Allah ne. Shaidawa cewa Muhammadu manzan Allah ne ya ƙunshi ababe guda nawa? Guda huɗu. Gaskata shi Gami da labarin da ya bayar, na'am, da yi masa da'a gami da umarnin da ya bayar. Kadda ka kuskura ka bauta ma Allah sai a bisa tsarin da manzon Allah ya ɗora musulmi a kai. Abu na huɗu, ka ƙaurace ma abin da manzon Allah ya tsawa aka yi hani a kai mana. Wanda ya san wannan gaban ya yi aiki da su, lalle ya tabbatar da cewa Muhammadu manzon Allah. Kuce kuce cikin aqida la da kama musulmi. Wannan guri ne mai haɗari malam. Na'am, bakin rijiya ba gurin mai. Amma za ga a sallah wani sai ya ce maka a'a, in ka dago daga ruku'i ka dora, wani ya ce a'a ka sake. Duk akwai dalilai sun karɓi haka, suna karɓa. Amma wannan kalmar la da abadan. Da haka wanda ya samu dan tabuwa ma a ciki wannan ɓangaren baya wasa. Allah samu gani. Yace alqabul limaqtadatu hadhihi alkalima biqalbihi wa lisanihi, ka karɓi abin da zuciyarka da harshe, ka gina ma'anar a zuciyarka, zuciya ta ginu ta rayu, harshen kama ya rayu da mi da wannan kalmar mai albarka. Da haka fiyayyen ambato zikiri har ga Allah shine la ilaha illallah. An gane? Da haka Allah ya umarce mu a duk bayan sallan farilla ya ce mu jaddada la ilaha illallah. Da ka gama sallah Allah ce mi akan harshen manzon sai me za ka yi? Aka ce mi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadl wa lahu as-sana'u al-hasan, la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din wa law kariha al-kafirun. Duk bayan sallah Allah ce ka jaddada tauhidin kamar da hankali zuwa ga wannan kalamin ɗan wa musulmi.